Ke duniya daga kan sahabi zuwa yau, inda matan annabi na nan, bai isa annabi ya mutu ya basu ya aure su ba. Akwai ɗan da aka yi wannan darajar?
Ta gaskiya kenan.
Saboda mutunci.
Kususiya gaskiya ba ta ƙarya ba.
Ita ce kususiya ta gaske.
Kususiya ta gaske.
Wallahi malam, ba ta zan fara ba.
Inna zalikum kana kana inda Allah.
Inna zalikum Lallai yin wancan auren a gare ku kana inda Allahi aziman.
Ƙwarai.
Eh?
A shine.
Aziman ne ai gyaran kura. Inda Allahi aziman, mugun laifi ne mai girman da ya wuce misali a wajen Allah. To yanzu kai matar kafa, matan malamin mazhabar kafa, mata Ibnu Taymiyya da yana da ita, duk da an ce dama haka ya kare bai ma yi auren ba, da ya mutu ka aure ta. Amma ba ɗa a duniya da ya isa ya auri mata annabi. Akwai inda zaka wannan martaba wa aka yi ita a duniya?
Babu mai sai annabi.
To da aka ce an aiko shi, wa ma arsalnaka kuma ta illa kafatan ne.
Wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nadhira.
To tsaya mun nan. An zazzaga mana Shehu Tijjani, an kafirta shi, an kafirta iyayenmu, an kafirta waye. Shi Musulun da Bukari wa ya aiko shi? Ko a iya garin su ma Allah bai aiko shi ba. A iya gidansa ma Allah bai aiko shi ba. Da garinsu da cikin gidansa Annabi Muhammad aka aiko musu.
Wannan haka yake.
Kuma kawai dan an faɗi wannan maganar ka ce ba aiko ma Shehu Tijjani ba, mun duba Qur'ani, shi ma Bukhari da Muslim ba aiko shi ba. Shi kenan wancan daga ƙaryata shi kuma wannan sai ka ce gwamnoni su ɗau mataki ko ka hana su ƙura. Kai ƙuri'a ke ba da mulki ko Allah? Jahilun murakkabun. Qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadiru. Da ƙuri'arka da ƙuri'arku da rashin ta, in ka mutu sai Allah ya fasa ba wani gwamnan mulki. Gwamnoni, ku kwantar da hankalinku, duk duniya ba mai ba ku mulki sai Allah. Ƙarya suke, su daina jefa muku ƙuri'a har abada. Allah in ya ƙaddara za ka yi mulki sai ka yi. Da yake kai faskare ne, baka ma gane Allah ne ke ba da mulki ba. Faskare.
Allah ya saka alkhairi.
Wai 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 wallahi ba za mu je, kar Allah ya sa ka jefa musu ƙuri'a. Bari ka aje ƙuri'a ka kakka jefa, mu kuma za mu yi musu addu'a su ci. Mu gani da ƙuri'a da addu'a wacce tafi. Mutumin da ya ce ma da ta ƙur'ani su zo kamar gwamnan Katsinan nan ya ɗau nauyinsu, abinda muke ta fama kuɗin mu ɗau nauyin karatunsu ko su zama jami'an tsaro duk ya gagare mu. Ya ce a zo in dai ka haddace ƙur'ani ya ɗauke ka. Da irin mahaddata ƙur'ani ne a gwamnati, wannan karnukan za su dai su rena musu hankali ne. Yo karan ma ya haushi a wurin. Kana faskare da ƙuri'ar ka ka aje, mu kuma za mu raka ku da addu'a da ayar ƙur'ani. Mu gani ƙuri'a ce tafi ayar ko kuwa.
Yi mana.
Yo ai ka ji ma dakta.
Wallahi ma. Ɗibe ki.
Saboda haka a lokacin da kuka aje ƙuri'a ba za ku jefa gwamnoni ba saboda sun ƙi faɗa da Allah. Mu kuma yau, daga yau zuwa ranar gobe zuwa har lokacin zaɓe, duk gwamnan da ya mutunta ƙur'ani mu kuma mun sadaukar masa da addu'an mu dare da rana. Kuma Allah ne ya ce ud'uni astajib lakum. Kuma haka idan wulaƙanci kai mana ma muka yi addu'ar, kamar yadda Allah ya buɗa mana ƙofa, Musa da bala'i ya kai bala'i ce rabbana damis ala amwalihim washdid ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Bakar addu'ar da ranar ta faran ma da ranar ta. Ka taba Qur'ani mai maka bakar. Dan annaba suka fara. Mu ne muku albashir, ba yaudara, babu menene je ka ka dawo. Duk wanda ya ce ba zai ba ku ƙura ba, mu kuma za mu ba ku addu'a. Da ƙuri'a da addu'a mu kuma za mu haɗa.
Gaskiya ne.
Ko su miliyan ne. Kai daga ina kake? Mai wa yake ba da mulkin, yawa ne ko Allah? Wannan aya kai bata je rimin ke ba, ina jin yawa ke ba da mulki kuwa. Shi fa Allah wannan innar rududin da kuke zaɓen ba fa shi ba ne.
Ba shi ba ne wallahi.
Wallahi sai wanda Allah ya ga dama. To tunda gwamna bai yi fada da Qur'ani ba, mu kuma za mu zo mu gaya wa Allah, mu ce Allah ga su can suna jefa takardun banza, mu ko mun jefo ayar ka, Allah taimake shi. Ku jefa ƙuri'ar Ko kuma ku ƙi jefa ƙuri'a, mu mu jefa ƙuri'a ko mu jefa addu'ar.
Duk biyun za mu ci.
Kuma duk gwamnan da ya mutunta Ƙur'ani irin gwamnan Jigawa nan da na Kano, dan namu nan shi ma ba laifi, bai tsangwami Ƙur'ani ba.
Ƙwarai kuwa.
Da na Katsina su ne suka fita suna tallan neman alaramomi.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi da ƙuri'an mu da addu'a mu duk za mu jefo muku ita.
Gaskiya ne.
Kuma duk gwamnan da ya ce zai jefa Ƙur'ani bala'i, mu ma za mu jefa masa bala'i iya addu'ar.
Tabbas.
Dan Musa muka yi koyi da shi annabi.
Gaskiya.
Ai da kuma da rabbana da misfa ya ce kuma Fir'auna yawa da Allah ƙarfin Fir'auna ya hana addu'a ta ragargaza shi.
Aka ce jifar da aure da ya mutuwa bayan Allah ya
To balle fa. Saboda haka ƙaunar annabi na Qur'ani, wa ma arsalnaka illa kafatan. Shi duk wanda ya zo ya ce wai ka ƙaryata shi, ko a gidansa ba aiko shi ba, ɗan damfara ne a cikin musulunci. Annabi ne kafatan linnasi, annabin Afirka, annabin Larabawa, annabin Turawa, annabin Kanawa, annabin Katsinawa, annabin Haɗejawa.
Na'am.
Kuwa Allah ya saka da alkhairi.
Duk wanda ya kai muku wani labari ba na annabi ba, ɗan damfara ne.
Da gaske.
Kafatan linnasi, shi kuma da me ya zo? Da Alƙur'ani. Inna arsalnaka bil haqqi, mu muka turo ka da Alƙur'ani. Kai ka turo, an turo ka da ra'ayi da ijma'i, waye turo shi? Baka da certificate ma Aisha, ba ID card ba, certificate ne baka da shi.
Lalle kuwa.
Ba sa certificate.
Wai yanzu mu da wayo mu ta Qur'ani zaka zo ka ce wai zaka razana gwamnonin an gama irin na ne jahilai, wai ba za ku jefa ƙuri'a ba. To mu da ƙuri'a da addu'a duk za mu jefa muku, a zuba mu gani.
Insha Allah.
Ai na gaya ma faskare ne ma Aisha.
Na gaske.
Renanka. Kafatan linnasi ne annabi. Duk wanda ya zo ma da magana wane ya ce kaza addini, ka ce shi kafatan linnasi ne shi ma.
Ko kuwa.
To mu muna bin kafatan linnasi.
Gaskiya.
Kai ayoyin nan na ƙarshe su kaɗai sun isa ka san daraja annabi a Alaramma.
Na. Na.
Ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu.
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Haba. To ba ni ɗai-ɗai.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
To shikenan. Ya ayyuhal ladzina amanu,
Na'am.
ya waɗanda suka yadda da alƙur'anin da annabi Muhammad ya zo da shi.
Na'am.
Ka san mai faɗa da ƙur'ani fa bai yadda da annabi Muhammadu ba.
Ƙwarai ma kuwa.
Mai yaƙar ƙur'ani bai yadda da annabi Muhammadu ba.
Tabbas.
To sai Allah ya kafa muku doka, la tuqaddimu baina yadayi Allahi. Duk abin da za ku yi da sunan addini, kar ku yadda ku sha gaban Allah. To shi Allah yana da wani guri da za mu tsaya kan maganarsa wanda ya wuce ƙur'ani ne? Sai ya ce me? Wa rasulihi, kuma kar ku sha gaban ɗan aiken da ya ɗauko ƙur'ani. Ba la tuqaddimu baina yaday Allahi wa hadisihi ba.
Ƙwarai kuwa, ba haka ba.
Ba haka ba ne. Rasulu zati ne, ismun zati ne, ba ismul ma'ana ba ne. To yanzu kai Alhaji Awale da kace sunanka dan Kalakato, Alhaji Yakubu ya ce ɗan Tatsini, Alhaji Isu ya ce ɗan Salafiya, shi kuma Dakta ya ce ɗan Izala, shi kuma Majabaki ya ce ɗan Faila.
Subhanallah. Subhanallah.
Yaushe annabi ya faɗa da kuka ɗauka kuma kuka koyi da annabi? Ku gaya min, ba ku sha gaban annabi ba?
Na san sha.
Da wasu sunaye na banza kun sha gaban annabi. Ku tsaya sunan ku musulmi, da wannan sunan kaɗai Allah ya aiko annabi Muhammadu.
Tabbas.
Sai ce wata ƙulla, ku kiyayi Allah fa, ku fa kiyayi Allah. Me ma'ana ku kiyayi Allah? Ba ku sha gaban annabin ba. Sunayen da annabi bai raɗa wa kansa ba, Allah bai aiko shi da su ba, duk kun zo kun raɗa su, sun zama bala'i cikin al'umma.
Gaskiya.
Inna Allah samiu, Allah na jin ku, in ba ku gyara ba za ku gane kuran ku.
Gaskiya.
Alimun, yana sane da wannan shashanci. Sunan ƙungiyoyin nan fa shashanci ne, wallahi shashanci ne. Ranar kiyama ba za a tambaye ka dan Kalakata ba ne kai, ko dan Tatsine ne, ko dan Salafiya ne wanda yafi kowa rashin mutunci, ko dan duk ba uwar da Allah zai tambaye ka. Abinda zai tambaye ka musuluncin.
Ƙwarai kuwa.
To ga wata sabuwa.
Na'am.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yadda da wannan littafin, la tarfa'u asawatakum, Duk duniya, ko gwamna ko shugaban ƙasa ko basarake ko malam, in dai ba aya yake ja ba, surutu yake, in ka ɗaga murya sama da muryarsa baka da kes. Amma da za a ce ga manzan Allah na magana, ka ji fa wata daraja da Qur'ani ya bashi, ka ɗaga muryar ka sama da ta manzan Allah, shi kansa ma ya lalata maka duk ibada da kai a duniya.
Danja zone ke.
Danja zone kenan alaramma.
Ƙololuwar daraja kenan.
Akwai darajar da ɗan adam ɗin da Allah ya wani daraja irin wannan? Ka yi sallar, kai saurari ka ji da kyau kai. Faskare, ka yi sallar, ka yi azumin, ka yi zakar, ka yi hajjin, ka yi sadakar, da manzan Allah yana magana ka ɗaga muryar ka sama da ta manzan Allah, Allah ya ce duk bai san aikin.
Da an ruhe shi.
Bari ka ji, ya ce kar ku ɗaga muryar ku fauka sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli, kada ku yi masa hayagaga a wajen magana, ka jahari ba'dikum li ba'din, kamar yadda kuke hayagaga a junan ku junan ku, zaka iya ɗaga murya da kai da abokinka har ihu ma sai ka yi in ka samu tarbiya wata iri.
Lalle kuwa.
Da kwarmato.
Diga.
Allah ya ce idan ga Annabi Muhammad yana zaune, idan ya ce kai zo, ka ce to, ka samu matsala.
Ƙwarai ma kuwa.
Ai to ɗin nan ya fi ɗagawa fiye da yadda shi ya magana ko? To kun ji haɗarin, ya ce an taha baɗa a amalukum, gudun kada ayyukan ku gaba, a amalukum ba aka ce ba amalu, a amalukum, da azumin da zakar da hajji da sadaka da komai. Idan annabi in dai da ganganci kai ba jahilci ba, idan annabi na magana ka ɗaga muryar ka sama da manzon Allah, duk bai san sallar, bai san zakar, bai san hajjin, bai san maulidin naka, duka baya so.
Ƙwarai kuwa.
Wannan aya kaɗai dan Allah bata ishe mu ma mu san waye annabi ba.
Daraja ta kai daraja. Ƙwarai kuwa.
Ɗaga fa sauti. Haba jama'a, akwai littafin da ya ba annabi kima irin wannan littafin? Sai ya ce wa antum la tash'uruna, ba tare da a jikinku kuna jin aikin ku zai ɓaci ba. Kai ya iya tunaninka da hankalinka, to a annabi ya kira ka ya ce kai zo, ka ce to, ai kamar biyayya kai ko? Allah ya ce muryarka in ta fi tashi ba biyayya ka rusa baya. Jama'a na manta muku fa, ba wai na magana azumi da zakka da hajji da sadaka, ko da yaƙi kai wannan magana Allah ya rushe ladan.
Ƙwarai ma kuwa.
Ko yaƙi kai Allah a amalukum fa ya ce. Mu za ka zo ka ga san annabi iya wannan aya in muka tsaya kanta. Sai ya ci gaba da bayani, ya ce innal ladzina yaghudduna aswatahum
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم.
inda rasulillahi Wato matsalar damfara da cuta da aka yi musulmi, kullum za a ce maka ai sun ce Qur'ani suke karantawa, ba su ƙauna annabi. Ayar da za ta yi musu amfani a duniya ma, yanzu ka ɗauki ayar taimakekeniya, kamar yadda nake ta misali da wancan masallacin na wancan layin da na wancan layin, duk ku haɗa taimakekeniya. In an samu mara lafiya ba yadda za a yi, ba yadda zai iya, a je wancan masallacin a samu 'yan kuɗaɗe a taimaka mai na magani, wancan ma suna haka. Duk da ƙin su da aka yi Ƙur'ani, ko wannan abin da zai amfane su ma sun ƙi yadda ma da irin wannan aya
Wallahi ta amfani.
saboda ƙiyayyarsu da Ƙur'ani. Allah ya kawo muku alkhairi ta hanyar Annabi Muhammadu, wasu shashashin mutane kullum suna raba ku da alkhairin.
Gaskiya.
To wannan ɗan za mu ga wannan ayar a cikin littafin nan, haka zo ka ce za ka kawo mana wani littafi da zai gaya mana daraja annabi wadda tafi wannan? To me zai gaya mana? Mun je ka kawo iyayensa na wuta, shi sai mai daraja ce? Yana zama da kwarkwata ɗan gigitacciya, shi kenan kuma sai a ce kawai mun zama musulmi, mun yarda annabi na zama da kwarkwata.
Allah ya ƙara kariya.
Shi yasa wani ihun ko tanka musu ba a yi.
Ƙwarai ma kuwa, kai ba.
To ku kalli innal lazina, sai da ya kawo allazina ismul mausul. Abinda Bahaushe yake cewa duka ba kama suna. In na ce duk inda ɓarawo yake, to sai na ce a wani ko na ce maja baki?
A'a.
Duka ne ba kama suna, shi ya sani.
Ya san kansa.
Ya ce duk irin waɗanda taken ma nasiha ta mu kenan, duka ba kama suna.
Allah ya ƙara lafiya.
Wanda ya ji zafin dukan shine ko Aisha? Lalle waɗanda ya gudu na aswatam suke makale muryarsu inda Rasulillahi. Kai in ba dan baka da kunya ba, Kamar alarama da ya baka ya, in ka zo ka zube a gabansa, baba ina wuni, ai na je gida ban same ku ba. Shi da wa munafikin Allah?
Wallahi shi gane ne.
Shi alarama su bi ne? Girmama ne ko? Dan Allah ka taba ji zai mai ihu a gabansa?
Ba zai yi ba.
Zai masa kwarmato a gabansa?
Zai yi ba.
Ina da manzan Allah, ina da manzan Allah zaka zo kai kama sunan manzan Allah ma kana kwarmato, kana ɗaga murya, jahilci yasa kake haka.
Kake ƙware ma kuwa.
Ai jahilci yasa kake haka. Yace wanda suke makale murya inda rasulillahi, wajen manzan Allah, ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum, haka yake, wannan su ne waɗanda Allah ya zaɓi zukatansu, ya tace zuciyarsu, ita ce littakawa da tsoron Allah.
Haka yake.
Amma wanda ya ɗaga muryarsa gurfa na gaban annabi, wannan ko dai jahilci ko bai tsoron Allah. To ina da zaka dinga tallar iyayen annabi kafirai ne? Ina zaka dinga wannan talla? Sai ce mai lahum magafira, duk masu irin wannan suna tare da yafiyar Allah wa ajarun azimin, da lada mai. Kai jama'a, ku kalli wani hikima a cikin ayar nan.
Na'am.
Idan ka je ka bi wannan ayar, idan da annabi na raye, ka kwanta gabansa, wani lokaci ma sai ana na'am, sai ka ɗan ƙaro muryar, shine mutunta ko? Sai Allah ya ce to ana yafe maka laifinka. Ba ga ayar balahun magafira?
Haka yake, wannan gaskiya ne. Ai, Allah ya saka.
Kai me zan zo in kwanta gabanka, ko nishi nake yi za a yafe min laifi?
Ina.
Ba dai na girmama ka saboda kana ban kuɗi ba ne kawai. Akwai ɗan da aka yi wannan darajar, ka durƙusa gaban manzo Allah, ka sauke muryar ka dawun, Allah ya ce to idan kai haka ka tashi ana yafe maka laifi. Yo ka ɗaga mana wasu takardun banza ka ce su suke girmama annabi. Kana sauke muryar ka gaban annabi ma ana yafe maka laifi. Wai ba wai kawai iya yafa laifi ka tayi da shi ba, wa ajarun
azimun,
da lada kuma gagari.
Ƙwarai kuwa.
Nan an yi magana sallah ce a nan gurin?
Na'am.
An yi magana azumi ko zakka? Ka zo wajen annabi ne kawai ka yi wannan aiki, aka ce to ka tashi ba laifi, kuma ladan an girmama shi. To ka zo titi kana tsalle kana kiran annabi dan Amina, Muhammadu dan Amina, ka gyara.
Gyara.
Ka gyara.
Gaskiya ne.
Domin za ka zo ga ƙauna iya wannan aya in na gani a daraja annabi, ko ban ƙara ganin wata ba ma, ai ta wadatar da ni.
Zance ya ƙare.
Ai zancen ya riga ya ƙare.
Ƙwarai kuwa.